Abin da ya hito mu yau wannan wurin shine, da yake ba abu ne wanda yake a ɓoye a cikin ƙasar mu jamhuriyar Nijar, cikin halin da muke, wasu 'yan ƙwararrun sojoji waɗanda yau an ka ba amana na wani kware-kware iko na ƙasa suke yin yunkurin su ga cewa sun juya hannu agogo, sun mai da hannu agogo baya na ganin cewa sun dakatar muna da tahiya demokrasiya gaba a nan cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Don ka shine sanadiyan makasudin hitowar mu nan wurin, don mu zo mu kawo goyon baya ga ƙasa da gwamnatin ƙasar mu da shugaban ƙasa Alhaji Mohamed Bazoum da goyon baya na ci gaba da demokrasiya musamman a cikin wannan ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar. Kiran mu na musamman zuwa gare su shine su gane cewa ƙasa dai ƙasa ce, ƙasa tana gaban dukkanin wani al'amari na rayuwar duniya. Su gane cewa yau wannan abubuwan da suke yunkurin yi a halin yanzu, waɗanda duk sauran ƙasashen da ke kewaye da mu da ke cikin wannan halin, yau duniya ta shaida, kuma duk wanda ke cikin Nijar ya shaida a cikin halin da waɗannan ƙasashen yannan suke. Yau sojojin da duk sun ka ɗauki iko a kan cikin ƙasashen nan makwabta, a faɗa min yau wace ƙasa ce wadda sun ka ce sun ɗauka na da nuhin ganin cewa sun kwato incin ƙasashen nasu, wanda abu ba ci gaba da taɓarɓarewa yake ba. Shine waɗannan 'yan ƙwararrun mutanen suke ƙoƙarin ganin cewa sun maida muna tahiya baya a matsayin mu na 'yan ƙasa. Shine mun zo nan wannan wurin na mu zo mu nuna musu ƙin yardanmu da rashin guka ba da goyon baya da wannan al'amari. Wannan shine ina kira ga 'yan ƙasa, musamman na sauran jihohi na duk inda suke, na su hito su kawo goyon baya musamman ga ƙasa jamhuriyar Nijar, su gane ƙasa ce, magana ce wannan ake yi ta ƙasa kenan. Duk inda ko ɗan ƙasa yake a ciki ko wajen ƙasa, lokaci ne na ya dawo ya hito ya kare demokrasiya, ya kare martabar ƙasa, ya kare ci gaban ƙasa, saboda yau in ba ƙasa ba mu babu ƙasa kenan. Wannan shine kira da muke yi ma al'umma da jama'a gabaki ɗaya.